Sirrika 11 wanda baka sani ba akan mace, a yanzu kuma zan faɗa maka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ka biyo ni. Na ɗaya shine, idan da a ce ka san yadda mata suke damuwa saboda ba su da saurayi, da ka daina mayancewa akan mace dole sai ta so ka. Mata sun fi maza damuwa a lokacin da ba su da mashinshinin da zai kasance tare da su. Na biyu shine, su fa mata ba ruwansu da shekarunka ko kuma kamalarka. Wasu daga cikin maza sun ɗauka wannan abubuwan suna da tasiri a wurin mata. Na uku shine, mace ba za ta taɓa nuna maka tana tsananin son ka ba in dai ba kai ka fara son ta a rayuwarta ba. Abin mamaki kuma shine, mahaifi shine soyayya na farko a wurin 'yar shi. Na huɗu shine, mace ba ta taɓa sanin tana da kyau har sai wani namiji ya faɗa mata. A daidai lokacin ne kuma za ta ƙirƙiro da wasu ɗabi'u wanda ba nata ba ne. Duk wata mace da ka sani, ko a ina take, ko me take yi, za ka same ta da rashin ƙwarin gwiwa. Babu macen da take da ƙwarin gwiwa. Misali shine, za ka ga mace in tana tafiya da mijinta a wurin taro ko saurayinta, tana tafiya tana riƙe hannunsa. Duk wannan alama ce ta rashin ƙwarin gwiwa. Kar ka sake ko da na sakan ɗaya kai tunanin wai mace ta fi ka ƙwarin gwiwa. Na shida, duk shekarun mace idan tana tare da namiji wanda ya san me yake yi, za ga ta mayar da kanta kamar ƙaramar yarinya. Amma a lokacin da ta haɗu da shashashan namiji, izzarta ƙaruwa take yi. Mata suna sadaukar da kansu ne ga namijin da suke tunanin ya dace da su. Na bakwai shine, mace ba za ta taɓa rabuwa da kai ba saboda baka girmama ta ba ko kuma baka lallaɓa ta ba ko saboda kana da saurin fushi. Wannan shi yasa mata suke yaudarar maza masu kirki, maza na gari, sannan kuma su kasance da irin mazan da suke da halayya irin wadda na faɗa a baya. Su fa mata ba sa son su ga an zauna lafiya. Ya zamana wai babu wani cece kuce tsakaninku. A ina, su ba sa son irin wannan soyayya. Sun fi son gobe faɗa, gobe wancan, gobe wancan, ƙananan magana. Shi kuma namiji bai fiye son irin wannan ba. To shi yasa za ku ga ba a zaman lafiya tsakanin namiji ga za ga mace ta yaudari namiji mutumin kirki wanda shi baya son irin wannan rigingimun. Amma za ka ga mutumin da in ya kira ta a waya ta bala'i, to sun fi son irin wannan mazan. Za ka ga ta maƙale mai, an daɗe tare. Na takwas shine, mata sun fi son soyayyarsu, ba wai soyayyar da kai za ka nuna musu ba. Ba za ka taɓa iya mallakar zuciyarta ba ko da ko wata iriyar soyayya za ka nuna mata, in dai ita ba ta son ka. Na tara shine, idan har baka karanci mata ba, ba za ka taɓa iya canza musu ra'ayi ba. Idan har ba za ka iya canza wa mace ra'ayi ba, to ba za ta taɓa iya kasancewa tare da kai ba har wai ta kai ga ka mallake ta, ka mallaki zuciyarta. Na 10 shine, in dai har mace za ta ce maka ka yi sannan kuma ka yi, to tabbas wata rana za ka rasa ta. Ka sani, mace ba za ta taɓa iya girmama namijin da za ta iya canza masa ra'ayi a lokacin da ta ga dama ba. Idan kana ɗaya daga cikin irin wannan mazan, ka sani kana cikin matsala. Ya kamata ka canza. Dan idan ka kasance mai yin duk wani abu da ta faɗa, to tabbas sai ka rasa ta wata rana. Ban ce ka bijire mata ba, a'a, amma ka san ya kamata ka dinga amfani da common sense. Na 11 shine, mace tana kafa dokokinta ne akan namijin da ya damu da ita, yake bibiyarta, yake nuna mata shi fa ba zai iya rayuwa in babu ita ba. Sannan kuma ta karya dokokin nan nata akan namijin ko mazajen da suka ja ajinsu. Dokokinsu suna tasiri ne akan salihan bayi, wato maza masu kirki, sannan su karya wannan dokokin nasu akan mazan da ba su damu da su ma kwata-kwata za a ce. Na 12 shine, a daidai lokacin da ka mallaka mata zuciyarka, a daidai lokacin za ka neme ta ka rasa. Mata sun fi son irin namijin da zai dinga azabtar da su da soyayya, ba wai namijin da yake jin tsoron ya ɓata musu rai ba. Sun fi son namijin da zai dinga azabtar da su. Allah ya sa mu dace. Za ka iya zuwa YouTube channel ɗina mai suna Alkasim Abdullahi, sunan shi ɗaya da TikTok channel ɗina, ka je ka kalli sauran bidiyon a can. Sannan kar ka manta, kai liking, kai subscribing, sannan ka danna mun ƙararrawa. Don hakan ne zai bani ƙwarin gwiwa na ci gaba da abin da nake muku. Allah ya sa mu dace.